Barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku. To a yau dai za mu ci gaba da program ɗinmu da muka daɗe muna yi a wayansu kafafen yaɗa labarai, ko a nan Salinga TV mun taɓa yin shi shekarun baya da suka wuce. To yau za mu ci gaba da ainihin program da muka fara yi da Malam Yusha Albani wanda yake nan jihar Kaduna. Shirin da muke ce mishi sanin halittan Allah. A cikin wannan shiri mukan tattaɓa abubuwa da dama na wa'insu halittu na Allah wanda yake an san su, wa'insu kuma ba a san su, wa'insu kuma ana jin labarinsu ne. Malam yana ƙoƙarin ainihin kawo mana hujjoji a addini irin musulunci saboda cewa shi musulmi ne. So duk hujjojin da malam yakan kawo mana, walau a cikin Alƙur'ani mai girma ne ko kuma a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Karmakallahu, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka da shigowa. Na kasancewa mun kwana biyu ba mu ainihin tattauna ba. Yau za mu yi magana ne akan abubuwa guda biyu. Akwai abin da ya faru a Amurka, ina ganin tun lokacin Obama ne ko? Na cewa an ga wani jirgi haka wanda ba a saba ganin shi ba. Sannan kuma shi zai zama mana na biyu. Amma na farko akwai wani shiri da na yi wanda har na sa shi a page ɗinmu na Salinga TV da ke Facebook. To wai suna ta tambaya na wai ma menene alien, sun ji na ce alien, to me alien? Saboda wani ne ya je masallaci yana sallah, to sai yana ta kallon wani haka wanda bai gane mishi ba. Can sai ya ga ya dan canza halitta, ya zama wani iri kamar dodo haka ne, sai ya koma mutum yana ta kallon shi a ƙura mishi ido. To shine da na sa sai suka ce to wa ma me ma alien? To kafin mu tafi ga wancan batu na jirgin can, a ko da cikin minti ɗaya biyu, malam, menene alien ɗin nan ne?
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum.
Alien wato ana nufin baƙi, kamar a ce baƙo. To abin da yasa ake ce musu baƙi saboda mutane ba su saba ganin su ba, mafi yawancin mutane. Amma ba wanda zai iya ba da tabbacin cewar ga lokacin da suka fara zuwa duniya suka samu base. Ƙur'ani yana gaya mana cewar wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ma bassa fihi ma min dabba wa huwa ala jam'i idza yasha'u qadir. Yana daga ayoyin Allah halittan wato da yayi a na sammai wato da ƙasai, cewar a cikin sama da ƙasa akwai halittan Allah wanda idan lokacin da ya so ya tara su guri ɗaya, da na ƙasan da na saman zai iya tara su. Masana suka ce ana nufin ƙila ya tara su a duniya in ya ga dama, ko kuma in ya ga dama a duniya a tashin kiyama, ko kuma ya haɗa su a lahira. To duk dai abin yana ɗaukan haka. To wannan ayan tana nuna mana cewar akwai wasu halittu ne waɗanda ba mu ba, su ake ce ma alien.
Ba mutane ba.
Ba mutane ba ne, su kuma ba aljanu ba ne.
Ba mala'iku ba ne
ko ba mala'iku ba. Shi ne Ƙur'ani yake cewa walillahi yasjudu ma fi samawati ma fil ardi min dabbatin wal mala'ikatu hum la yastakbirun. Or an indication of intelligent life forms in the universe, like in alien civilization trying to contest other intelligent life forms in the universe, for example, UFO. All identified flight objects or flight search. Wato Allah na da halittu a cikin sararin sammai, akwai mala'iku, akwai mutane, akwai aljanu. Sai ya ce other intelligent life. Akwai kuma wasu halittu masu ƙwararriyar rayuwa, su ne misali aka ce UFO.
Shi Allah ya faɗa ke.
Shi ya faɗa cewar yana da su. To saboda haka wannan yana nuna mana cewar bayan mutane, bayan mala'iku, bayan aljanu, to akwai wasu mutane kuma masu Halittu.
Akwai wasu halittu.
To suna da ƙwarewa sosai, suna da ƙwararriyar rayuwa, wato ta kowane ɓangare suna da shi, ta ɓangaren technology da wasu ɓangarori gaba ɗaya. To yau su ne ake ce ma alien. Wato an ce aliens baƙi kenan.
Wato ba su mutane ba su saba da su ba. A idan ba irin wanda aka zo suka ɗauke mu suka yi hudda da mu ba, to wani ma in ka gaya masa zai ce ƙarya ne, saboda mutane na da ƙwaƙwalwa da ƙiƙai kamar ƙwaƙwalwan kaji.
Ko a Amerika in ka da ana ta samun wannan gwagwagwan da bulatana ma nan Afirka da ba saba da jin labarin su.
Yawa, to saboda haka wani ko wani yadda kai mai bayani wasu ba za su yadda ba, amma su da yake manya dukkan za mu je nan gaba da za mu yi magana kan abin da aka nuna na zamanin Obama. Ai dukkan wani gwamnati tun daga Christopher Columbus, tun daga wanda ma ya je kafa America, shi ma ka san sun zo ya su crossing nashi, in ba manta ba, 1492, lokacin ana Liberty, an yi wannan bayani, suka zo za su sun zo wannan tekun Bermuda, dab ya rage ni a 2 hours a yi magariba ya zo wurin za su wuce.
Haka ne. Ƙwarai.
To a lokacin ne fa suka ga wani ya ga shi Columbia ya ga wani wuta na fitowa daga sama yana shiga cikin teku. Suka yi ta addu'a har muka ce ruwa kila saboda shi mabiyin Almasihu ne ya addu'a Allah ya tsiratar da su.
Addu'a.
So amma ka san da yawa mutane da jirage dubbai na ƙasa da jirage na sama, lokacin aka samu technology duk sun kakkama sun halakar da mutane. Kuma abin mamaki, a irin mutane suka kwa suka tafi da su, kuma bayan shekaru aru aru kuma sun suka ga dama su dawo da su.
Bai an taɓa haka, mun ma taɓa nuna.
Ba mun taɓa nuna ba?
Eh.
Yawwa, to kaga duniya da inda aka fara gane cewar akwai su shine Egypt, saboda suna da alaƙa da fir'aunonin Egypt,
Haka shi ne Misira kenan ko?
yan Misira, wajen ba su wasu information according to knowledge.
Inda mutane za su fi gane.
Wato akwai su ilimai wanda mutanen duniya a yanzu suke mamaki. Hatta ginin wannan makabartan su za ga ya tafi kamar dala.
Wani pyramid da ake ce mishi
To ana ganin akwai wato sa hannun su alien din a ciki.
sa hannu.
To a taƙaice dai wayannan su ne ake ce musu aliens. Kuma ko da ya ga wannan yana sallah, ai mun faɗa akwai musulmai a ciki, akwai kiristoci, akwai pagan a cikinsu. So wannan babu wani abin mamaki a ciki. Kuma suna zuwa su yi rayuwa cikin mutane, kamar da muka yi magana, akwai su cikin direbobi, akwai su cikin 'yan sanda da wasu aza su wuce shi haka da sauran ayyukoki da kai baka taɓa tunanin ba. Hatta za ka ga mutum director ne a office ko shi ne ma overall a ma'aikatan, ba mutum ba ne, alien ne. To wannan shi ne a takaici.
Bari mu tafi kai tsaye ga maganganun da mutane suke yi musamman ma lokacin Obama, don Obama yana ɗan yawan maganganu ma akan alien da makamantansu. Me malam ya sani dangane da wancan jirgi da ake magana?
We have major breaking news. UFO over Pentagon. The United States of the American against China and Russia, according to new technology, or against Panama? The answer no, because the investigation has continued.
To malam, ai shirin na Hausa
Ai ya kama ai hakan ne.
To tunda court ne,
Wato UFO ɗin da ake magana sun zo sun shiga Pentagon. To da suka shiga Pentagon, ma'anar shiga sun shigo ƙasar kenan, wato wurin kenan.
sun shiga ne ko sun ratsa ta sama? Eh, tunda an gini ne.
Yau ai in an ce Pentagon ɗin gaba ɗaya, wato ministry ɗin na tsaron.
Eh, tunda
Yau wato abin ya faru ne.
da kusurwan ginin.
Yau wato ai za mu zo ma mu nuna ginin da komai da komai.
To shi.
To da suka shigo shine kaga zai zama barazana ga America. Sai su America suna ganin cewar ai wannan sharrin China ne
To.
ko Rasha da ita Rasha.
To.
Sun je sun haɗa baki ne, suna so suka ƙirƙiro wani technology wanda yake more technology wanda ya fi wanda aka sani a halin da ake ciki.
Tun daga har an shigo ba su sani ba.
Yawa, to kuma yana da gudu, yana da sauri, Ya tafi ya dawo, ko za a nuna bidiyon nashi a cikin wani kamar hayaki duhu duhu, amma za ga yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya.
Ɗan ƙarami?
Dan ƙarami ne, amma ba ƙarami ƙwarai ba. Amma saboda a can ƙarshe a duhu za a gan shi ɗan ƙarami, amma a can ƙarshen za a zo a ga inda yake babban yana tafiya din.
Kyamara ne ya ɗauko shi kenan na security?
Yawwa, radar.
Ok, radar ne.
So sai ya zama na idan aka nuna, sai a nuna kuma ainihin logo kamar wannan abu. Za ka ga rubutun Pentagon a jiki. To sannan daga nan sai a fara nuna bidiyon ɗin wannan ɗin, shi wannan technology ɗin da yake yawo ɗin da aka turo shi. To ana ta sana za su yi ta bayani, za su yi bayani har za a zo inda Obama, ɗan jarida ke tambayan shi akan wannan abun da ya zo ya faru.
There's footage and records of objects in the skies that we don't know exactly what they are. We can't explain how they moved, their trajectory. The Pentagon
Don kamar attack ne. To ba Obama ya yi nashi bayanin nukan. To daga nan masana suna ta bayani, za a gan su kashi-kashi, wannan su yi bayanin su aka wannan su yi bayanin su, wannan su yi bayanin wannan su yi bayanin su. To a can kusan ƙarshe-ƙarshe za ku ga wani dattijo.
UFOs for all these years, and almost all the evidence is witness testimony. It's understandable. It's exciting. It convinced me years ago and still does. But it is just witness testimony. And you need something beyond that. That's why the Navy videos, all the data is so exciting.
Shi ma mai ilimi yana ta bayani. To a ƙarshe bayan haka sai a nuna teku, don abin ya faru ne a ta teku, wanda suke harkan security na cikin teku su suka ba da information. To za ga teku, za ga jirgin ruwa da radar wanda ita take ɗaukan abubuwa. To daga nan za ga wasu mutane security ne masu yellow kaya su biyu. To daga nan za ka ga sai ga jirgin sama mai investigation wanda ke bincike zai tashi sama daga nan bakin teku.
Wannan jirgin na Amerika ne?
Yau yana Amerika ne. To idan ya tashi sama, to daga nan shi ne za a nuna kuma wato wannan hoton wannan abin da ake jin tsoron. Za a ga yana tafiya da sauri ainihin, amma za ku gan shi fari ne. To wannan shi ne shi ta Amerika suke jin tsoron, ko dai suna da tuhumar China
To Rasha.
ko Rasha, suna so sun kirkiro wani technology wanda ya fi nasu. In baka manta ba, mun yi lokacin kuma muna magana akan waye zai zama leader a duniya, super power, kuma according to abin leadership, kuma wane ne zai zama cewar a tattalin arzikin ƙasa, harkar economy, tattalin arzikin shi zama fi na kowa a duniya. To dukkan muka yi magana wannan irin kokuwan da ake yi kenan. To amma kada ka manta abin da yake faruwa, su wannan alien which UFO sun kashi kashi biyu ne. Waɗansu suna sama, harkokinsu a sama suke, sararin samaniya, kusan rayuwarsu a nan suke yi. Waɗansu kuma suna cikin duniyar mu, can cikin duniyar, can ciki fa.
To nan ba cikin duniya ba ne?
A nan kan duniya ne. To ciki, cikin ƙasa, can cikin ƙasa.
Ƙarƙashin ƙasa.
Ƙarƙashin ƙasa.
Akwai halittu a ƙasa?
Tabbas, dambari ma kuwa.
Na ɗauka an banda ƙwari da wani abin da zama sai da
A'a. Akwai su can kuma ƙarƙashin ƙasa kuma.
Ha, Allah mai iko.
Suna su ma da harkokin su ma da technology nasu da komai nasu.
Kamar da yake akwai a ruwa, to ƙasa ƙasa.
Can cikin ƙasa ma akwai.
Iko sai Allah.
Idan ka tafi Antarctica, Antarctica tana kudancin duniya ne, tsakanin za ka yi tafiyan wajen kusan kilomita 1000 a ruwa kake.
Abu na eh.
Kana cikin ruwa ne kafin ka je Antarctica din. To dan tun long time ago, tun Hitler ba su fara, tun before the Second World War.
Kafin yaƙin duniya ne.
Yawa, to su Hitler, German, su sun je sun suna investigation, sun je sun wani haɗin gwiwa da su daga cikin UFO ɗin, suna wasu activities. To.
To daga baya masu binciken Amerika da Ingila sun gano haka ɗin long time ago, batun ba yanzu ba. Yauwa, to idan ka kula, ai akwai lokacin ma za ka ga an nuna ga Hitler ne ya miƙa UFO, alien UFO hannu suna gaisawa. To akwai daga cikinsu, ba dukansu ba, daga cikinsu ne waɗansu suke hulɗa da jama'a. Sannan ita kanta Amerika, a ina jin nan gaba za mu zo mu magana akan Area 51. Do you know?
Area 51, eh, guri ne wanda Amerika ta killace ba a shiga saboda wayansu sirrika.
To wuri ne na exercise, wuri ne na activities ne na harkan tsaron America, kuma wuri ne na ibada. So
Kamar da aka killace?
Saboda danger, akwai danger a wurin din, saboda komai za a iya zuwa mutum ya je a kama shi a yawon gaba da shi, saboda su UFO din da alien suna da activities a gurin, su kuma America suna da nasu activities a gurin. To sun yi zama da cewar daga cikin su UFO waɗanda suke cikin ƙarƙashin ƙasa da wanda suke sama, daga cikinsu akwai wanda suka haɗa gwiwa na ayyukoki, suna ba wa ainihin su America information akan abubuwa da za su yi na harkar technology. Zai yi wahala kowane shugaban America da zai zo, wato bai san akwai wani alaƙa tsakanin su ba, babu ne ma kawai, tun daga shi Christopher har zuwa Har zuwa na yanzu.
Har zuwa na yanzu.
Don a cikin bidiyon ma za mu sa inda baba ne ya yi magana, za mu sa a yanka a ɗan sa a inda aka yan jarida suka nemi shi Joe Biden, wannan shugaban Amerika na yanzu, ya yi ta'aliki, wato ya comment a kan maganan Obama. To ya ga yan jarida na so sa shi kwana, za ka ga ya faɗi wata kalma wanda yake abin dariya ne. So za mu sa a ciki, yana ganin za ka saki bayan nuka mutane za su iya su gani. To saboda haka ita ma Rasha tana da wani haɗin gwiwa da UFO na cikin ƙarƙashin duniya, wato ƙarƙashin ƙasa, da suna na saman. Ita ma tana da wani hudda da suke yi daga cikinsu. So amma wani lokaci ana samun matsala idan sun so ga kamar za a ci amanansu, to sukan rejecting akan abubuwan da aka yi, hudan da aka kulla da su.
Su alien din.
Su alien.
Ba sa cin amana kenan, sai zai ci nasu.
Yana da wahala su ci amana. Mutane ne masu halitta ne masu taimako, suna taimakon mutane ne. Amma idan ka shige musu ko ka ci amanansu, to za su ɗauki mataki akan mutum.
Masu kallon mu, saboda yanayin lokaci gaskiya za mu taka birki a nan, saboda daidai nan ne ya kamata mu tsaya. In Allah ya so yarda, a shiri na gaba za mu ɗora daga daidai nan inda muka tsaya, in Allah ya so ya yarda. A madadin shi Malam Sha Albani da baya gajiyawa gurin fahimtar da mu irin wayannan abubuwa da ba mu sani ba, wasu kuma a'a muna jin labari ne, dan wani abin zaka ɗauka shaci faɗi ne, to amma kuma malam zai kama maka hujjoji a addinance. Kuma tun da muka fara wannan shiri kusan shekara 6 ko 7 kenan, dan muna yin shi ne a kafafen yaɗa labarai na conventional TV, har muka zo muka fara a social media. Akwai lokacin da muke yi a wani kafan ma da zaka ga malamai professors na duniya sukan bugo waya su ce abin da malam ɗin ne yake faɗa da gaske ne, haka ne. To amma su suna jin tsoro su fito su faɗa kada a ƙaryata su. To amma yanzu sun samu wani tun da ya fara faɗa da makamantansu. Ba zan manta ba, akwai wanda ya taso daga Lagos ya zo nan inda muke, ya runguma malam, ya ce na ji daɗin wannan abu, domin shi wancan mutumin soja ne, ya ce yana ma sojoji bayani, sojan sama ne, ya ce suna ganin abubuwa wanda yake suna jin tsoro su zo su faɗa. To amma yau gashi wanda yake ba soja ba ne, ba wai kuma yana ma'alƙa da jirgin sama ba ne, amma gashi yana bayanan da abin da suka gani da idanuwansu, yau ga wani ya zo yana faɗa, sai ya ji daɗi, ya ce to ashe yana ɗan uwa wanda ya san irin abubuwan da ya sani a duniya. To akwai ilimai da yawa wanda yake in ba Allah ya sani da kai ba, ba kuma za ka sani kuma baka saka karyata ba. Abin da nake ƙoƙarin ci a nan shine mun daɗe muna wannan program, amma har yau ɗin da muke ba taɓa son wani malami guda ɗaya zo ya ce Salisu Umar Salinga, wannan malamin da kuke da shi ƙarya yake yi, domin Allah ya ce kaza ko kuma Annabi ya yi mana bayani kaza.
Kuma malam ɗin Qur'ani yake kawowa da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana jagora. Muna fata za a ci gaba da kallon Sallangi TV, ana subscribing, ana sharing, ana commenting. A madadin Huzaifa da riƙe mana kyamara, Salisu Umar ke cewa a ci gaba da kallon Sallangi TV a kodayaushe.